Barka da zuwa tashar Nagarta Hausa TV. Ilimi gishirin rayuwa, fim ɗin zai sauya tunanin Kannywood, in ji Isa A. Isa. A cikin satin da ya gabata ne aka kammala aikin fim ɗin Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda fitaccen jarumi Isa A. Isa ya shirya tare da haɗin gwiwa da gidauniyar AMA Foundation. Fim ɗin wanda aka shirya shi a birnin Dutsen jihar Jigawa, an kuma shafe tsawon kwanaki ana gudanar da aikin nasa, yayin da kuma kusan dukkan jaruman da ake ji da su a masana'antar fina-finai ta Kannywood sun fito a cikin fim ɗin. Bayan kammala aikin fim ɗin, wakilinmu ya ji ta bakin Isa Isa a matsayinsa na jagoran gudanar da aikin dangane da yadda aikin ya gudana da kuma saƙon fim ɗin da yake ɗauke da shi, inda ya kuma bayyana mana cewar a yanzu dai mun yi aikin fim ɗin kuma mun kammala cikin nasara, domin haka muna godiya ga Allah da ya bamu damar kammala aikin. Dangane da shirin aikin kuwa cewa ya yi, to ka san shi aiki irin wannan abu ne da sai an shirya shi, saboda haka mun daɗe da fara shirin aikin domin mun ɗauki tsawon lokaci akan fim ɗin saboda shirinmu abin da ya kawo mana jinkiri, yanayin da aka shiga na corona, kuma haka ne ma aikin ya kawo har wannan lokacin, amma dai wannan jinkirin alheri ne, muna fatan hakan ya zama alheri a gare mu. Ganin yadda aka kashe wannan fim ɗin kuɗi, ko yaya za a yi wajen dawo da kuɗin nasa tunda a yanzu kasuwancin fim ya shiga wani hali? To gaskiya da mun shirya wa hakan, domin haka ne ma muka zubo kuɗi masu yawa domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu idan ka duba harkan fim a duniya ta koma online, to kuma ita kasuwar fim ta online ba za ka ji ta da kuɗi kaɗan ba. Saboda haka muka tsaya muka yi aiki mai kyau yadda duniya za ta kalla kuma ta gamsu an yi aiki mai kyau, kuma masu kallo su more kuɗinsu. Amma duk da hakan za mu buga shi a DVD mu yaɗa shi a kasuwa saboda saƙon da yake cikin fim ɗin, domin shi fim ɗin yana ɗauke da saƙon matsalar almajiranci musamman a arewa da kuma illar shaye-shaye da matasa suke fama da shi. Saboda haka akwai darussa masu yawa a cikin fim ɗin wanda idan fim ɗin ya fita za a san an zo da wani abu da zai sauya akalar masana'antar Kannywood. Wannan yasa tun wuri ba mu yi masa shiri na wasa ba, a cewar Isa Isa. Jarumi Isa Isa ya kuma yaba da haɗin kan da ya samu daga abokan sana'arsa 'yan fim da suka yi aiki tare har zuwa kammaluwar wannan aiki, sannan ya kuma yi fatan Allah ya ƙara bunƙasa masana'antar fina-finai ta Kannywood. Ku danna subscribe domin samun labaran Kano da ɗuminsu daga tashar Nagarta Hausa TV.